Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan.
To fa, a yanzu a ƙasar ta Najeriya, wasu daga cikin mutanen ƙasar ta Najeriya suna iƙirarin cewa zaɓaɓɓen shugaban ƙasar na 2023 Bola Ahmed Tinubu ɗin da ya gaggauta miƙo kujerar mulki a hannun abokin takararsa Atiku Abubakar, wanda dai shi ne suka gwabza tsakaninsu a zaɓen 2023 ɗin, a cikinsu ake tunanin wani zai kai labari. A yanzu kuma wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Najeriya suna tada zanga-zangar cewa zaɓaɓɓen shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ɗin da ya miƙo mulki a hannun Atiku Abubakar ɗin, wanda suka fafata a zaɓen 2023 ɗin, wanda dai jam'iyyar ta APC ta bige jam'iyyar PDP ɗin da wasu ƙuri'u ba masu yawa ba. To ka dai mai saurare, ka gyara zama domin jin cikakkun rahotannin a halin yanzu. Haka zalika, idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha, daga dangwala subscribe, kana ka dangwa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Wasu 'yan ƙasar Najeriya suna tada zanga-zangar cewa zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ɗin suna mai umarnin kan cewa da ya miƙo mulki a hannun Atiku Abubakar. Duk da dai 'yan jihohin da suka kasance suka fiye yin wannan rikici a jihohin ƙasar ta Najeriya, 'yan jihohin da suka fi wannan rikici da 'yan Adamawa ne da kuma sauran jihohi a ƙasar ta Najeriya. Duk da dai a yanzu dai wasu da dama daga cikinsu suna bayyana ra'ayoyinsu kan cewa gwara a mayar da Atiku a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Duk da dai irin baƙin cikin da mutanen ƙasar Najeriya ɗin suke fuskanta da tsadar rayuwa, da yadda kayan masarufi ya tashi da komai yadda ya tashi, da yadda farashin mai yake ta ƙara hauhawa a kullum, yadda ɗan talaka yake rasa inda zai sa kansa. To kai dai mai saurare, kana shan labaran ne daga nan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Kai dai ka ci gaba da kasancewa da mu domin kawo ma ingantattun labarai. Ka dai ka manta da danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya.